To sannunku da ƙoƙari kuma da wannan lokaci da kuma wannan safiya. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Baby Nice ke tare da ku. A madadin abokanan aikin da ɗaukacin al'umma masu sauraro, mu ne miki lale marhaban a karo na biyu.
Assalamu alaikum.
To, a shirin da ya gabata mun ji inda muka tsaya, kin fara ɗauka hankalinsa da kai shi zumunci da waya ana zuwa a ganki. To daga nan me ya ci gaba da faruwa?
To, daga nan duk wanda ya zo ya gani sai ya ce kai, ai dole ma wane ya so ta.
Beauty.
Eh, yara 'yan birni haka.
Eh.
Kai, kaza kaza dai hira ta ko a ina.
Mm.
Har ta kai ta kawo har abokanan karatunsa na jami'a haka mata wanda irin suke tuntuni suna son haka su dan shiga rayuwarsa ya ƙi ba su fuska.
Mm. Mm.
To wasu ma har gidanmu sun zo su ganni. Kawai dan su ganni ma su ga tunda ya ce musu yayi budurwa har an ma bashi kaza kaza, kowa kuma ya zo ya ganni. Kawai dai matsalar ɗaya dai ni da ba yi nisa a karatu ba.
Mm. A lokacin a wani mataki?
To amma lokacin ina placement ne.
Eh, kika yi.
Eh, to kowa mamaki sai ya ce tab, gaskiya dole ya so ta kaza kaza dai.
Mm. Mm.
Haka muka dan fara soyayya. To wata na 2 da hutun placement din na a garin su sai na dawo.
Mm.
To ashe shi kuma dai ran da muka haɗin da shi a gidan nasu, shi ma suna tsaka da exam ne ma a makaranta.
Mm. Mm.
To amma sai ya ji shi fa duk yanda za a yi ko kwana ɗaya ne sai ya zo ya yi a garin su.
Mm.
Kuma dai bai san dalili ba. Haka dai da ƙyar ma ya shiga ya fita aka bar shi ya zo garin. To shine da aka yi hakan kowa sai ya rinka mamaki, to ko sila haɗuwan mu ne ya saka shi wannan har ya ajiye jarabawa haka ya taho abokanansa in sun zo guna su ce jarabawa sa fa ya ajiye dan Allah ki so shi.
Mm. Mm. Ya taho, eh.
Eh, kaza kaza, in sun mun waya in ce kar ku damu, zaɓin Allah kawai.
Mm.
To daga nan bayan an yi hakan sai na dawo gida. To bayan na dawo gida, to kin ga a nan garin namu dama yake karatu.
Mm.
To zai zo in yau bai zo zance ba gobe zai zo.
Mm.
To duk sanda kuma ya zo, shi kuma wancan ya shigo unguwar.
Mm. To, da kika dawo shi wancan ya kuka yi?
To tunda na dawo sai ya yo min leta.
Eh. To.
Baki ba kya kira na a waya kaza da kaza kaza, kina nufin zaki iya cin amana ta ne kaza da kaza kaza. To ni ma sai na maida mashi.
Mm. Kika ce yauwa tunda ba wanda ya kula.
Haka na ce mun dai ci amanar juna tunda kai ma baka neman ba kaza kaza kaza, ni ma gashi kaza ban neme ka ba.
Mm. Mm.
Haka dai muka dai baɓi haka abokanai mamaki da ke a unguwan mun yi fice fa a soyayya, kowa faɗar mu yake.
Mm-mm. Kowa ya san ku kenan. Mm.
To amma a nan lokacin kowa ta kai ya ishe shi wai mun rabu, duk wannan wahalar da muka ci da dukan nan da muka ci mun kasa mu jure mu ci wannan jarabawar kaza kaza.
Mm.
To sai zai zo unguwar, idan shi wannan din ya zo zance muna zance da shi, shi kuma zai zo unguwar.
Mm.
To dandamalin gidan da gidan nasu yana kallon zauren gidanmu.
Mm.
To in dai ina muna fira a zauren mu ina kallon sa.
Mm.
To daga nan kuma shi wannan din ba zan irin mai da hankali ma a firar da muke ba, sai dai kawai in ta mm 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 kawai ina hankali na dai kawai yana kan shi wancan din.
Mm. To. Mm.
Sai ya gaji. To sai wata rana sai suka zo tare da wani abokinsa.
Mm. Ya ga kin canja.
Sai yake gaya masa, sai yake cewa ya kamata ka je ka same shi ku sasanta kanku ku san abin yi.
Mm.
Tunda dai in dai ka zo zance ga shi hankalinta yana kansa ne.
Yana koma. Mm.
Sai ya ce to shikenan. Kuma daren ni na nuna mai mashi na ce ka ga shi can wanda muke soyayya da shi kaza kaza.
Mm.
Kuma rabin hiran ma muna yi da shi labarin wancan din nake ba shi.
Kike bashi to. Mm.
To daga nan sai suka taso sai suka fito waje, sai ya ce ni ma in zo. Muka fito sai yake cewa da shi wancan din dan Allah me yasa idan muna fira duk da mun rabu amma sai ya zo unguwan nan ko kuma ya zo ya rinka ɗauke min hankali. Sai yake ce mai saboda tsananin son da nake mata ne.
Mm. Ya ce?
Eh, yake ya faɗa.
Mm.
Sai ya ce to dan Allah dan Annabi ka daina zuwa unguwan nan. Sai yake ce masa to dan Allah ka mun. Sai shi wannan tsohon saurayin nawa sai yake cewa da sabon idan kana son in daina zuwa unguwan nan kuma in fita harkarta saboda na san dole ni ne dai a zuciyarta sai dai a fi ƙarfinta, sai dai ka min alƙawari guda ɗaya.
Yeah. Mm. Eh. Mm.
Ina zaune sai ya ce wannan irin alƙawari ne ni kuma zan maka in dai muddin zaka daina wannan.
Mm. Mm.
Sai ya ce to alƙawari ɗaya nake so ka ɗaukan min dan girman Allah duk sanda ka auri wance dan Allah dan Annabi ka riƙe ta har ƙarshen rayuwarka, ka riƙe ta amana.
Mm. Mm.
Dan Allah ni in dai ka min alƙawarin wannan to na fita a rayuwarta har abada saboda bana son ta sha wahala a rayuwa.
Allah sarki masoya. Mm.
Eh, sai ya ce wannan ne kawai alƙawarinka? Sai ya ce eh. Ya ce to kar ka manta fa ƴar uwata ce kuma ni ma zan riƙe ta kaza kaza da suka ɗan yi musayan magana.
Eh, ya ce insha Allah.
Ya ce ya amince. To tun daga nan Allah bai kuma ban kuma ganin sa a unguwar nan tamu ba har sai kin ga dai unguwarsu ce fa, amma wallahi ya daina zuwa.
Bai kuma zuwa ba. Mm.
Har muka tashi mu kuma unguwar mahaifinmu yayi gini, muka koma sabuwar unguwar da muke yanzu.
Daga unguwar. Eh.
To da muka koma can sai irin mun an kawo kuɗi, sai aka kawo kuɗi, muna wacce unguwar ɗin aka kawo kuɗin aure.
Mm. Mm.
To ana haka ana haka sai aka yi wa mahaifin waya za a kawo lefe. To shi kuma babanmu ba taɓa aurar da yaye ba, bai san yadda tsarin auren ba ma ya yake.
Mm. Mm.
Ashe shi idan aka kawo lefe kin ga sa rana za a yi ko?
Mm.
To da aka kawo lefe kaya sun fi wata 3 a gidanmu.
To.
Ba a sa rana ba, babanmu bai yi magana ba.
Eh.
Suka rinƙa waya. Babanmu ta ce to kai malam za a kawo muku kaya kyauta ne?
To shi ne dai.
Eh, to kin ga abin da na manta ban gaya miki ba, tunda aka fara hidimar neman auren nan na mahaifina bai sa mahaifiyata a ciki ba.
Mm. A ciki bai fitar da ita.
Eh, saboda cewar kin ga shi danginsa ne, kuma da abin da yanke daidai ne tunda shi namiji ne.
Mm. Mm.
To kin ga dole mace abin ya mata ciwo.
Mm.
To ni kuma da ƙuruciya lokacin, ni ma ba zan iya gaya mata ba.
Eh. Eh.
Tunda in abu ne ya faru baban namu zai kira ni, ni ya gaya min, ita ashe baya gaya mata.
Mm.
To abin irin yana damunta a ranta.
Na'am.
To tunda na dawo daga hutun nan ƴan uwana haka nan idan suka ji ga wanda zan aura kowa mamaki ai ta zagi na.
Mm.
Ke yanzu ki rasa wanda zaki aura sai ɗan ƙauye, ke menene menene, tun bana son shi fa suna zuga na haka.
Mm. To. Mm.
Kuma wannan abin da suke faɗa sai na fara son shi.
Mm.
Kin gane sai nake farfaɗan maganganu ni ma akan san ce eh ɗan ƙauyen ne hakan zan aure shi. A ƴan uwana fa gaba ɗaya ma aka ɗan ƙyamaci haka ko dangi muka shiga ana biki ana wannan an ta mun shaguɗe.
Mm.
Irin a ce mun a ambato sunan ƙauyen a kira ni kawai ma da shi.
Mm. Mm.
Tun ina kuka haka in ta kuka in ce to ni an tsane ni ne kaza kaza saboda zan aure ɗan ƙauye har ƙawaye na fa. To amma wasu sai su ga ai dan kuɗin shi ma zan aure shi tunda ɗan boko ne kaza kaza kaza.
Mm. Eh, yana da kuɗi ne to?
To a lokacin kin ga bai ma fara aiki ba.
To ai shi ne.
Bare ma a ce yana da kuɗi.
Mm.
To daga nan haka dai ƴan uwana kowa kowa izo ya ji labari ya ce ga wanda aka ce ga wanda ai wance za ta aura. Ai ta ban shawara ke zan zaki iya yin rayuwar ƙauye, ke daman a gida ma rayuwar ki ta hutu, ba kya son aiki, ba kya wannan, ki tafi rayuwar ƙauye.
Mm. Mm.
In ce musu na ji na gani.
Mm.
Haka ashe mahaifiyarmu ni duk abubuwan da nake faɗan nan abin ya mata ciwo.
Eh.
Ita ba ta da yanda za ta yi ne tunda kin ga in abu zai faru da naka dole ko duk nisan shekarunsa za ka ji a jikinka.
Kawai dai ta yi shiru. Mm. Mm. Mm.
To maybe ta hangi haka ne. Gashi kuma daman da dalilin ma da mahaifina bai sa ta a magana aure na ba.
Ba a sa ta a cikin lissafin ba.
To kin ga laifi biyu kenan.
Mm. Na'am.
To daga nan dai haka sai muka koma sabuwar unguwar tamu.
Mm.
Sai aka kawo lefen nan dai. Watan sa 3 ba a yi magana ba sai take cewa da babanmu to kai yanzu an kawo kayan lefen nan ba za ka sa musu rana ba ne, rana fa ake sawa.
Mm.
Sai ce au rana ake sawa, to ‘yata bata isa aure ba yanzu.
To.
Bata kai aure ba. Yadda tana JS2 lokacin na shiga.
Mm.
Kin ga an ɗebi shekaru ma.
SS2 dai ko?
LSS.
Na'am.
Eh, sai take sai yake cewa gaskiya sai ta yi kandi.
Mm.
Sai ba mu ta ce ai to ba ku isa ba.
Mm.
Ku karɓa musu lefe ku yi wannan ku ce sai ta yi kandi kaza dai aka rinka sulhu.
Mm.
Wani kawu na wan baban mu shi ma ikira waya irin ka bambami ai bai yadda ai auren nan ba ma a jira ya dawo daga tafiya.
Mm.
Ya za a yi ƴar ƙarama da ni a mun aure ina tsaka da karatu.
To.
Bai yadda ba. To kin ga lokacin kuma na fara son sa.
Mm.
Shi kuma dama already yana so na fiye da yanda nake son sa. To in ya kira ni a waya haka zai ta kuka dan Allah dan Annabi an ce za a zo a zaunar da ni in ce na amince.
Mm.
Haka dai in Allah da shi kuma zai kin san kalaman maza.
Mm.
Ya ta karyan min da gwiwa.
Mm.
Ya ta kai me zan ce ne.
Na'am.
Sanyaya min rai haka zai riƙe na amana.
Mm.
Zai yi menene dai haka dai. In ce to ya ce ki jajirce na san kina jajircewa na san a ƴan uwan kuma ba kowa yake so na ba.
Mm.
Amma ana gaya min yadda kike jajircewa. Da ke gaskiya ni sirri na wata magana da take damuna gaskiya ba ni ma da wanda zan gaya wa ita.
Mm.
Kwata-kwata damuwa ta nakan iya barinta a raina in yi addu'a Allah ya kawo min mafita.
Mm.
In shanye ta ake maganin dai bana son jama'a ne. A cikin ƴan uwana ma ake ganin bana son ƴan uwana ne da har matsala za ta same ni ban faɗa ba.
Mm. Mm.
To ni kuma hakan da nake gani in na faɗa ma Allah ya ƙaddara faruwar hakan faɗar ma ba ta da amfani sai tona kai asiri.
Mm. Haka ne.
To haka zan riƙe matsala ta. To shi ma ana wannan rikicin sa ranar da wannan an yi sulhu an saka rana kwatsam ina irin lokacin Kwankwaso ne irin turawa ɗalibai ƙasashen waje su je su ƙaro karatu to sai sunan shi ya fito.
Mm. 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 Na'am. Shi ɗin.
Eh, za su tafi inda ya ƙaro karatu.
To. To.
To daga nan aka fara sabon rigima.
To.
Shi ya ce wallahi sai dai a ɗaura aure Idan ya dawo a ɗaura aure, ya san an ɗaura aure, tunda kin ga dole a zuciyar shi ya san fa wancan yana nan.
Eh. Eh, haka ne.
Eh, a ɗaura aure sai ya tafi, idan ya dawo ma sai a yi biki kawai a wannan tau.
Sai a yi bikin ko bikin ne sai a yi.
Iyayena kuma suka ce sam ba su yadda ba.
To.
To, yayyansa su kuma suka ce sam su ma kuma ba su yadda a ɗaura aure. Yayyansa na ɗaya ɓangaren kenan, ba na ɓangaren mahaifina ba, na ɓangaren mahaifinsa.
Mm. Mm. To.
To, su ma ba su yadda a ɗaura aure ba saboda yanzu ya samu lokacin da zai ƙaro karatu ma ya haƙura da auren kwata-kwata.
Mm.
To sai ya kira ni a waya yana kuka kaza kaza, kin ji yanda aka yi kaza kaza. In ce to mu yi addu'a, Allah zai kawo mana mafita.
Mm.
In tafiyar ka ce alkhairi, Allah ya tabbatar.
Mm.
Idan babu alkhairi a cikin tafiyar ka, to Allah ya sa auren, in auren namu ne alkhairi, Allah ya tabbatar.
Mm.
To kin ga sai ya ce ma shi kawai ma ya haƙura, dan bai fi irin satuttuka masu tafi ba. Ya ce wallahi ya haƙura da wannan tafiyar tunda an ce ya zaɓi ɗaya.
Mm.
Ya haƙura da wannan tafiyar sanadiyar wannan magana da ya faɗa. Dan har yanzu da muka rabu da shi akwai wasu yayyan nashi ma da wannan ciwon abin da yake ransu ba ma wannan da su ba sa mun.
Mm. Kin tafiya yi?
Eh.
Ya haƙura ya zara kansa a ciki?
Haƙura ya, eh, ya cire kansa ya ce ya haƙura da zuwa, yan abokansa duk suka tafi.
To.
To a shekara aka sa bikinmu. Aka yi biki, to watansa 3 da fara aiki aka yi bikinmu.
Mm.
To kin ga lokacin ne in kai wannan wata 3 za a haɗa maka albashinka da yawa.
Mm.
Haka. To a nan yayi bajinta sosai dai, aka yi hidimar biki aka wannan. To daga nan a cikin tsaka da hidimar biki kuma sai aka rinka tunanin to wanne ma gida zai ma kai ni tukunna ƴan uwana.
Ina za a zauna kenan? Mm.
Kowa in an siyo min wannan, an siyo min wannan, a ce a dakata tukunna.
Da siyayya.
A dakata da siyayya tukun a ga inda za a kai ni. Haka yi wata yayar mamanmu dai ta ba mu gudunmawa sosai a wannan lokacin. In na damu za ta ce ki ƙyale su, kuma kayanta komai a haɗa sai an kai ta da shi, duk abin da ake wa ƴa ko za a je a zuba su su ƙone sai an kai ta da su.
Mm.
Haka sai in ɗan ji daɗi. To daga nan ashe shi ya riga ma gidan da ikama ma gida inda kika san ko a nan ma wannan gidan ma wata ma ba za ta same shi ba.
Mm. Ba ta same shi ba a can ɗan ƙauyen.
Eh, to ashe babanmu duk ya ji irin maganganun da ake yi a gurin bikin.
Mm.
Haka. To shi kuma a ranar ɗaurin auren, ana dawo daga ɗaurin auren aka kira shi a ofis ɗinsu sai ya yi tafiya.
Mm.
To da ya tafiya nan sai ya kira ni, sai ya kira mamanmu a waya sai ya ce ta bani. Au ita ya fara ma gayawa sai ya ce bai yadda daga wata ƙawa haƙan ne na ma saboda kar su bi ni ma wata ƙawa ma ta ce za ta ko wani ɗan uwa.
Mm. Mm.
Sai ce to haƙan ne na ma bai yadda wata ta raka ni ba.
Ta raka ki.
Kawai ya yadda eh manya suka yi ni, amma bai yadda wata yarinya eh eh bai yadda ba, ba da yawunsa ba.
Ba yara, in dai yara ne. Mm.
Ni ma aka bani. To da ƴan ƙawaye na tsirari da ke ba ƙawayen na fiye yi ba sai na sallame su.
Mm.
To da suka tafi aka ɗauke ni da yamma muka tafi.
Mm. Garin da nisa?
Eh, ba nisa dai.
Ana awa nawa?
Bai fi awa 1 ba haka zuwa da rabi.
Eh, irin dai maƙotan local government ɗin.
Eh, eh, local government ɗin nan ne.
Mm.
To muna zuwa kowa ya ga gida, abu ya bawa kowa mamaki. Gida ya yi gida sosai.
Mm.
Haka to bayan an kai ni kin ga dole wasu za su kwana tunda ba garin ba ne.
Mm.
To ai in gaya miki ai da ƴan uwan nawa wanda aka ce ɗin ba za su je ɗin ba da wasu ƙawayen suka tafi Kano layin suka hau.
Eh. Duk sun je? Sai suka taho? Ƙwaƙwafi kenan sai da suka iso.
Suka hau mota ai bus guda.
La ilaha illallah. Suka taho garin. To tunda sun san gari ai
Kawai muka gansu eh kawai muka gansu yi mota aka rinka ihu ga ƴan ka amarya ne kaza, duk abin ya ba mu mamaki.
tunda ku kuna can a kun yi landin amma ga wasu ƴar kai amarya daga baya.
Eh, ai suna shiga kowa ya ga gida wuhu kaza kaza. To da ke ni gaskiya ko kayan na ban gani ba sai da na je can. In ban da kayan kicin dai da su da gansu, amma kayan gado haka da sauransu daga inda aka siya aka ɗauka.
Eh. Duk biki gani ba.
Ni ma na dinga mamaki na ce nan ɗin gidana ne kuma kayana ne wannan.
Aka wuce.
Su ma ƙawayen nawa suka dinga hotuna a gidan.
Kin ga harka.
Haka ƴan uwa aka rinka hotuna haka kowa. To daga nan sai ɗan hankalinsu sai ya ɗan kwanta. Kin gane?
Mm.
Kin ga an ga mazauni na.
Mm.
To daga nan sai muka kuma fara rayuwar aure. To rayuwar aure da ta kasance da ƙuruciya, kin san dole auren farko ne ni ma shi ma haka dole da ƴan ƙuruciya haka da za a ɗan samu.
Mm. Mm.
To daga nan aka ɗan fara haka idan wani da ke gaskiya ina ɗan yawan laulayi haka a lokacin.
Mm.
Ina da a'a ina da pneumonia haka dai.
Na ciki ko me? Mm, okay.
To sai irin ta mura irin me nake ne haka sai ta yi ƙarfi haka ta ɗan zame min, ta ɗan fara zame min asma haka.
Mm. Mm.
To shi kuma kin ga ma'aikaci ne. To ya bani goyon baya sosai, magunguna kaza kaza, yana yi iya bakin ƙoƙarinsa.
Mm. Mm.
To fara amarci haka ana zaune lafiya sosai, duk abin da yake so in nai masa sosai.
Mm.
Ina yi mai fiye da yadda ke tunani tunda har abokanan su ba yake ba labari.
Mm.
Ni kun ji abin da matata take min, sai kai gaskiya ka sami 'yar aljanna kaza kaza. Ni wani lokacin maganar ma a bakin matan abokanansa zan ji.
Mm. Na'am.
Ko kuma haka abokinsa kwatsam sai ya kawo min matarsa ko ya kawo min budurwarsa, ya ɗan ce dan Allah ki ɗan koya mata abubuwa, ɗan kalaman nan, ɗan girki haka da ɗan wannan.
Mm. Mm.
To sai na zama na ma na zama irin babban nan ma a garin ta wannan ɓangaren wajen aure.
Mm. Mm. Eh.
Misali kowa yana nan da ni in dai a ɓangaren aure ne manyan mutane.
Ɓangaren aure, kina ba da kulawa, fure yana ta yaɗuwa.
Eh, manyan mutane haka za ki ga sun zo, ƴar tsohuwa fa haka da ita sai ta shiga ta zo da ƴar shawarar ta zan bata in bata kuma ta bi ki ga kuma abu yayi kyau haka.
Eh. Mm. Mm.
To daga nan muka fara sai na ga to zama haka fa ba zai yiwu babu sana'a ba.
Mm. Mm.
Tunda dai gashi dai albashi yake ɗauka. Watanninmu na farko farko in ya ɗau albashi ƴar 5,000, 2,000 haka zai bani.
Mm. Mm.
Sai ya ɗan fara ɗan sangalta ni haka da kuɗi.
To.
Kin gane?
Mm.
To yana bani wannan. Ta nan dole zan yabe shi.
Mm.
To ana haka bai fi watan mu 5 ba ko 6 sai kawai ranar ina zaune a tsakar gida sai daga ana shishigo da kayan abinci.
Mm.
To in shi ne in aka sai an yi albashi shi yake siyo mana.
Yake suya nan kuma kika ga aka eh.
To kuma ba a yi albashi ba kawai kaya sosai fa, shinkafa buhu, taliya katan meye duk gashi.
Mm.
Haka komai fa da yawa. Sai yaran suka ce wai wane ya je.
Mm.
Sai na ce in ji waye, sai suka ce wani ne a mota. Kawai sai na ce a babanmu ne.
To. Eh, kawai aka ce ka ce?
Eh, sai na sa hijabi na tunda shi baya nan. Sai na fita, ina fita na ga babanmu da abokin shi ya ce ke ce ya fito mana ya taya mu ɗiban kaya.
Mm.
Abin sai ya ban mamaki, na ce to wannan kayan nan ne.
Mm. Gara ce kenan.
Eh, ya shigo da shi ya zo aka kira shi suka shigo da kaya tare aka zauna suka mana nasiha.
Mm.
Suka ce to ga kaya nan. Ashe shi mahaifinmu ma da ya tashi haɗo wannan kayan sa kayan gara again dai bai gaya mahaifiyarmu ba.
Mm. Mm.
Dan daga garin ma da ya dawo daga tafiya ya yi wannan siyayyar kawai ya wuce ya kai min.
To.
Kin gane? To kin ga a nan ma dole nan ma again ya ƙara wani sabon laifin.
Mm. Eh, wataƙila a yi tunanin cewa za a zo da ita kuma ba a zo da ita ba dai a sanar da ita eh.
Eh, ta dai san da su ko?
Mm.
To ni bai faɗa min ba kuma bai faɗa min ba ta sani ba, ni kuma na waya gida ina ta godiya.
Mm.
Haka abin ya bata mamaki dai ba dai ta nuna min ba ne dai. Na san dai abin ya bata mata rai haka. To a nan fa gari ya ɗauka. Daman tun da aka yi ni zuwa ma ake kallon kayana.
Mm.
Kayan ɗaki na, kayan kicin ɗina, haka kurin fa sai a yo gayya a zo gani, ba a ma taɓa ganin wai amarya kamata ba a wannan lokacin.
To, eh.
Haka, eh, kowa zai zo gani ai yarinya ga na iya kwalliya.
Kika ga zama dai eh.
Eh, ga kaza da kaza, ga za su shigo ga za su shigo gidana su ga tas tas haka.
Gaskiya dan ga tana an sha kwalliyan nan dai kam. Mm. Haka.
Duk kuma abin da nake yi idan ya dawo gidan nan ko da wa muke tare zan tashi gaskiya in bar mutum.
An gama. Kin tafi gurin mijinki.
Eh, an gama shi. Eh, an gama shi, in zaka jira ni har ya fita to in ba za ka jira ni ba don ko bacci zai wuni yana yi.
Ja shi kenan. Mm.
Na tashi daga gurin da kake gaskiya kan zan je dai ɗaki in zauna dai in ɗan goge-gogen madubi ɗan wannan dai duk ya dai yana gani na tunda ran da muka tare ma abin da ya ce min shi ko da yaushe yana son ya ganna a kusa da shi daga ido ya kalle ni.
Mm. Ya ganki eh.
To tunda ya gaya min hakan ne kuma na jajirce akan hakan. Haka fiye da ma yanda yake tunani.
Mm.
Shi kanshi abin ma sai yake bashi mamaki. To haka zai taya ni girki, mu yi girki tare haka wani san ma wanki, shara, wanke wanke. To kin ga duk da dai ma'aikaci ne amma ban yadda ya kai wanki ba tunda ban taso a gidanmu na ga mahaifinmu na kai wanki ba, mu muke masa.
Mm.
Da mahaifiyarmu ce take mai muka damu kuma mu muke masa.
Mm.
Ni ma tunda na yi wannan rayuwar har kayan bal da ke ɗan ƙwallo ne kuma.
Mm.
Haka kayan bal ɗinsu na ƙungiyarsu haka gaba ɗaya irin rigunan nan masu net zai zo da su sun fi 50.
Mm. To.
Haka ya ajiye su haka ba wanki haka a buhu.
Mm.
To na fake shi idan ya fita ko in yana bacci sai na wanke su in baza su a gidan nan.
Sai ki wanke. Mm.
To wani san kafin ya tashi ma na ninke su na mai da su buhu. Wani lokacin ma har sai ya je filin zai buɗe ya gansu a wanke.
Eh. Kawai sai ya ga wankakku ne.
Eh, su ta mamaki abokanai ai ta zuwa ana yi mun godiya.
Mm.
To ana yin irin girkin majalisa ɗin nan a majalisa suke cin abinci wani lokacin.
Mm. Ba a gida ba tare kuke ci ba?
Za mu ci na gidan ko yaya ne kuma zai fita da shi majalisa tunda al'adar su ce.
Mm. Mm.
To wani lokacin haka za su yi ta min waya in yi girki na wannan dai shi suke fara ci.
Naki ake jira.
Duk wanda kuma ita na wannan ya tashi kuma ko da na matarsa a gurin.
Eh.
To kin ga to daga nan mu'amala ta da 'yan gari ta ƙarfafa.
Mm.
To sai na ga to da hakan da yaran da suke shigo min kullun gidana a cike da ke part biyu ne.
Mm.
Part biyu ne idan mu muna can ciki to ɗaya part ɗin irin ba kuwa gidan haya ne haka irin ƙerarre mutum dai ya gina shi zai zauna to Allah bai yi ya zauna ba mu kuma muka kama gidan.
Mm. Mm. Kuka zauna. Mm.
To Ɗaya part ɗin to a nan nake tara mutane in musu kitso, yaran unguwa duk na riƙe su da ke duk unguwar ba sa'ata.
Eh.
Duk ƴaƴansu ne sa'anni na tsofi ne.
Eh, eh, eh.
Eh, to sai na kama ƴaƴan mutane na riƙe, yau in wa wannan kitso, gobe in wa waccan kitso, har ɗinki kayan lefe na.
Mm. Eh, to.
Na riƙa rabarwa to ba hankali.
Kika riƙa raba.
Ƴan uwansa shi ma in sun zo in kunduma atamfa in ba su, in ɗau kayan kwalliya in ba su.
To. Duka dai kika ta.
Eh, kuma shi ma baya damuwa.
Eh.
Kin gane, tunda in zan yi ma sai na tambaye shi.
Eh.
To mahaifiyarsa sai ta fara damuwa haka. Komai nawa in bayar, komai na in bayar, sai ta mun faɗa sai na rage. To amma kuma in abu ne ni sana'a ta ce nawa da ke gaskiya ina sana'a sosai.
Eh. Eh.
Zan yi kitso, zan yi ƙunshi, a wannan lokacin fulawa ce kawai bana yi.
Mm.
Ina ɗan na shigo Kano haka zan ɗan sai ƙananun kaya haka in je da ƴan matan da suke zuwa mun in sissiyan musu haka.
Eh. Ki tafi da su. Eh.
To wannan kuɗin nawa in mai buƙata sa ni ma in yi tawa, bana cewa ya bani. Dan gaskiya ban iya cewa ya ban ba.
Eh. Haka.
Eh, ko ₦5 haka ko biki za a yi a garin ko suna haka in zan je ba zan ce ya ban ba, sai in ji nauyin kalmar haka dai ban iya ba.
Mm. Mm.
Haka to zan ɗau wannan nawa kuɗin na yi amfani da shi, shi ma kuma in masa haka. To haka muke ta rayuwar mu da shi sai har na fara laulayi.
To.
To sanda na fara laulayi.
To, ai sanda kika fara laulayin a nan za mu lailaya mu tsaya. Na ga abokan aiki suna ta zuro kai, ko ba haka ba? Ina ga masu sauraro a nan za mu tsaya gare ku abokan aiki.